Da ma'abota hawa dawakai, ga fa dama ta samu. Ciyaman Alhaji Abba Mai Kayan Doki ya shirya tsab don zama cikamakin kwalliyar sarakuna da ma'abota hawa dawakai. Alhaji Abba ya tanada abubuwa don cikar ƙasaitar sarakuna, musamman sarakunan ƙasar Hausa. Alhaji Abba Mai Kayan Doki ya shahara gurin sayar da kayayyakin hawa da ƙaye a nahiyar Afirka, shine ɗaya tilo bayi da na biyu. Gamsuwa da irin kayayyakin hawa dokin da Alhaji Abba Mai Kayan Doki yake kawowa ya sa kafatanin sarakunan Afirka masu ta'amali da hawa doki, musamman sarakunanmu na nan ƙasa Najeriya, kama daga sarakunan Kano, sarakunan Jigawa, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Birnin Shehu, haɗi da Birnin Kebbin Najeriya, Kaduna, har da birnin tarayya da sauran masarautun ƙasar nan suka ce Alhaji Abba Mai Kayan Doki, ba shakka ka cancanci yabo tare da tsayawa tsayin daka don ci gaba da mu'amalar kasuwancin kayan hawa a wurinka. Hakan ya sa sarakuna da dama suka baka nambar yabo dangane da ƙwarewarka gurin samar da kayan da suka yi daidai da al'adun masarautun nahiyar Afirka da ma ƙasa baki ɗaya. Alhaji Abba Mai Kayan Doki yana nan a shahararriyar kasuwan nan ta jihar Kano wadda ta kwashe dubunnan shekaru, wato kasuwar Kurmin jihar Kano. Alhaji Abba Mai Kayan Doki, ruwa baka da maki.
Idan kiɗa ya canza, ya zama wajibi rawa ma ta canza. Zamani abokin tafiya. To ku saurare ni al'umma, sunana Baban Nura. Ga wani katafaren shagon sai da kayayyaki na gani na faɗa a daidai wannan zamani. Alaran Max Textile sun yi muku sabuwar odar shaddoji, gezina, atamfa da leshi, da uwa uba yadin nan na 'yan birni filters. Akwai gezina normal, akwai gezina VIP, Fatom gezina, Sheraton Super, Hilton Super, Super Holland, Super Wa, Julius Holland Plain, Julius Holland Gold, Gezina Wakan Bari, Super Gold, Holland Gold, Sheraton Gold da dai sauransu. Ga masu buƙatar pieces za ku samu yadi uku, yadi huɗu har da yadi biyu. Alaran Max Textile muna nan a kasuwar Kantin Kwari, gidan Alaramma. Shago mai lamba 24 25 kan titin IBB a Kanon Dabo. Kira Ciyaman Musa Alaramma ta wa'annan nambobi kamar haka: 08091387408 ko 08039111178. Sai kan zo.
Beat Amjad Records.
Mi taro lafiya lau, mu kai ki lafiya lau. Yau dai a gun biki muke danga mu ga masoya. Taro lafiya lau, mu kai ki lafiya lau. Yau dai a gun biki muke danga mu ga masoya. Mi taro lafiya lau, mu kai ki lafiya lau.
Mata dangin rawa, ku girgiza komai naga. Tashi mu mai gangunan kiɗa, ganga zo buga. Tun da zare bai zama zare in ba auduga. In ba ku babu lokacin na yi waƙa na yar.
Iye goma, iye goma.
Wacce take kin kiɗan mu ce kan karamar.
Warwasa 24 TV, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda daga zarar mun ɗora za ku samu saƙonninmu cikin sauƙi.
Idan kiɗa ya canza, ya zama wajibi rawa ma ta canza. Zamani abokin tafiya. To ku saurare ni al'umma, sunana Baban Nura. Ga wani katafaren shagon sai da kayayyaki na gani na faɗa a daidai wannan zamani. Alaran Max Textile sun yi muku sabuwar odar shaddoji, gezina, atamfa da leshi, da uwa uba yadin nan na 'yan birni filters. Akwai gezina normal, akwai gezina VIP, Fatom gezina, Sheraton Super, Hilton Super, Super Holland, Super Wa, Julius Holland Plain, Julius Holland Gold, Gezina Wakan Bari, Super Gold, Holland Gold, Sheraton Gold da dai sauransu. Ga masu buƙatar pieces za ku samu yadi uku, yadi huɗu har da yadi biyu. Alaran Max Textile muna nan a kasuwar Kantin Kwari, gidan Alaramma. Shago mai lamba 24 25 kan titin IBB a Kanon Dabo. Kira Ciyaman Musa Alaramma ta wa'annan nambobi kamar haka: 08091387408 ko 08039111178. Sai kan zo.
Wallahi oga, wannan shayin na gaya ma dan Salmani.
Ai wani Salma, sai kai kullum haka za mu ƙare ba gaba, kullum ba ci gaba.
Wai da wasu labarin, wai da wasu
Sai ya aka yi ne, mutuwa ne ku ba mu ta ta ce.
Ba mu da ba mu da ita.
Wallahi ba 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 ka. Samu to kai da ko yarinya ne kai ya ki fito ya fito wallahi ba ina zuwa. Kai da ba yarinyar mu a cikin mu da ko ba. Wallahi ba ina fara ta ba.
Wannan wukar ba za ya kaciya ba.
Allah ku haƙuri.
Ba wannan bari mai kaciya ba ni wukar
A wannan wukar ba
Wani mai kaciya
ya ba
Wannan allura ya
Daga ina kuma? San muna nan muna ƙasar ba za ki shigo mana nan. Me yake faruwa?
Don Allah malam ka taimaka kar ka cutar da ni, wallahi ban san na yi gudun gaba na yake da gobe.
Ba komai, da fatan da su wani abu ne.
Ba abin da suka yi min, Allah ya kare ni.
Yau zan kai ki gida.
Allah lafiya.
Na kai na
Allah lafiya ya
Na ɗauka da maganar jannare.
Yau da maganar jannare ne ba ka ji har addu'o'i ne suka fitowa daga baki na.
Ka ɗauka a
Wa inna Sulaiman wa inna Bismillahir rahmanir rahim.
Irin ɗan ƙwacen wayan nan ne na nan.
Za ki ka bayyana mu.
Eh wannan bai da an banna ma da an banna ma ba kaciya zai mai ba.
Ka zo a wace wajen baki.
Na ungo ungo ungo.
Na manta ma wannan wallahi ga ya ci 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 wanda da kunnansa. Wallahi da manta.
Ni ba azumin wata rana.
A kunne da wanke kunne na ruwan kunne da azumi a na kai ke ba ki na sa kai banza ne mai balamboti ba.
Ai ai addu'a ga ce Ramadan ya yi.
Mutumin kuma ya fita ta san halin sa nan jima. Amma yi san ba ɗan kafan ba.
Inda ya yawa to ni ya ba ni abu na ƙara ita ce budurwa.
Na gode malam da irin taimakon da kai min ƙwarai da gaske, da ba don Allah ya kawo ka ba da ban san yadda zan yi ba.
Babu damuwa, kusan komai ko ina kake akwai na Allah, kuma Allah baya ƙarewa. Duk inda kake ba ka rasa nagari. Tasirin addu'a ki ne jawo miki haka. Shi isa maka haƙuri, Allah ya kiyaye komai da komai. Amma in ba za ki ma damu ba, zan iya zuwa mana ɗan gaisawa haka. Sunana Abdulwahab, amma ana ce min Awarwata. Ke kuma ki ɗan gaya min sunan naki.
Sunana Sumayya. Ni zan shiga gida.
Ashe haka abin ya faru? Allah sarki Sumayya. Kar ki damu. Matuƙar addu'ar mahaifiya tana tasiri akan ‘ya'yanta, to insha Allah babu abin da zai same ki.
Sai yasa nake jin daɗi a duk inda nake, ina alfahari da ke Umma, saboda addu'ar da kike yi min. Inda ba don ita ba wani abu in ya taso da ni san yadda zan yi na kare kaina ba.
Haba, ni fa na ga lokacin dawowar ki yayi shiru shiru. Na kasa zaune na kasa tsaye. Ashe ashe, ha, amma fa wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari. Sai dai mu ce Allah ya saka miki da alheri, ya kyauta.
Amin.
Yau mutumin ki kawo ki biyu gidan nan. Amma ai ya ce zai dawo.
Dole in ta kallon ki.
Saboda na fahimci 'yan kwanakin nan akwai wani abu da yake damun ki a cikin zuciya, amma ba za ki faɗa min ba. Duk yanayin ki ya sauya.
Ban fahimce ka ba, Abdul.
Ai ba za ki fahimce ni ba. Sumayya, na fi son ki fiye da yadda kike tunani. Na kuma san ki fiye da yadda na san yunwa ciki na. In ma akwai wani abu da kike ta ɓoye min, ya kamata ki fito ki faɗa min. Kin san fa ina so na yi rayuwa da ke, rayuwa ta har abada.
Ban fahimce ka ba, Abdul.
Shikenan, haka ne. Amma bana son dai a gaban ki in gaskata maganar da kika faɗa. Amma ni na san akwai wani abu a cikin ranki, amma ba komai, in lokaci ya za ki faɗa min.
Ina jin daɗi wani lokacin na zauna na yi tunani kamar babu wata 'ya mace da ta yi dacen masoyi irina.
Haka ne, amma ni na ganin zancen nan naki kamar zolaya ne. Anya ba zolaya ta kike yi ba?
Babu zolaya a tsakanina da kai.
Allah Ubangiji ya bar mu tare.
Amin. Amin.
Oga, ba ma jin daɗi yanayin da muke ganin ka kana zaune kwana biyu. Akwai matsala.
Ai ba za ka ji daɗin sa ba. Ka san akan wannan yarinyar ne Sumayya. Don mutane ta faɗa da ita ba yadda zan yi. Haba oga, a ce wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kai kullum a ce soyayya da zai yi da baki na ko?
To akan yarinyar ma da bagidajiya ce ƴar ƙauye. Ka zo ka sa kanka a wani yanayi. Duk ka tara kanka wata larura. Haba da Allah, haba.
Kai, wani wata irin magana kake faɗa? Me yasa baka iya bakin ka ba ne ba? Ba na son ka ringa wannan magana. Kana ji na? Akan Sumayya ban ƙin farkon da raina ba. Akan Sumayya ban ƙi kowa ya mutu ita ta rayu ba. Wallahi akan Sumayya in ta ƙara wannan magana, wallahi kina gama kunni. Allah ya hutu zuciya ka, ni dai ba ni budurwa ta, ba ni budurwa ne. Ko ka irin soyayya da take cikin zuciyata. To akan Sumayya ba abin da ba zan iya yi ba.
Idan akan ka kake gaya mana wannan maganganu?
To ai kin san me zai faru? Addu'a zaki ta yi kawai Allah ya nuna mana lokaci. Komai kin san na Allah ne.
Haba Sumayya, ki tsaya ki saurari mana. Tun ɗazu ba nake dakon jiran ki, amma kin zo kuma ki yi wasan. Haba Sumayya.
Wai don Allah ya kake so na yi da rayuwata? Na ce ba na son ka, ana soyayya dole ne? Ina da wanda nake so zan kuma aura, ɗan mutunci, ɗan gidan mutunci, wanda ya san ciwon kansa ya san waye shi.
Wannan wace magana ce? Kin san fa so gaman jini ba, shi kuma so ba talaka ba ne balle tana ce mai kuɗi yake so. Kuma so ba mai kuɗi ba ne balle tana ce talaka yake so. Wannan wace irin magana ce? Kin san ina ƙaunar ki ba.
To wannan tunanin da ka yi, wallahi ka yi kuskure. Saboda ni tunanina ba haka ba ne ba. So gaman jini a ina? Tunda ka tabbatar da cewa so gaman jini ne, me yasa ba za ka bani na auri wanda raina ya kwanta da shi ba, eh?
Me yasa ba za ka bar ni na auri farin ciki na ba?
Kamar ya ɗan gidan mun ɗan gidan su wane ne?
Kwata kwata baka dace da rayuwata ba, me zan yi da kai? In na aure ka na ce na aurewa.
Ke so.
Allah ya sauwaƙe. Wallahi ko maza sun ƙare ba zan aure ka ba.
Saboda ni. Wani ki daina faɗa ba.
Ki daina irin wannan maganganun mana, haba.
Maryam, dan Allah zo mu tafi.
To lalle sai na ja wannan gayan kunne. Ni za a yi wulaƙanci da mutunci na da komai a nawa da iyaye da kai aka haife shi, ni ma aka haife ni ba. In ba sai na yanka sai na kashe shi ma karewa gwara kurayi ma kai ma kai sai ma kira kai a wuya da ke da shi. Ina wani fari dan dai uban sa ba zan yi zagin ba ma na ma fasa zagin. Zan nuna ne ni namiji ne. Zan nuna ne ni namiji ne. Inda maza suke zan nuna ne namiji ne. Kai so ya cuci maza.
Adamfofin na kawo miki na ankon, ki duba ki ga wacce ce ta.
To. Ni gani nake kamar wannan za ta fi kyau ko?
Gaskiya dai kan to. Ta yi kyau. Ita
Kawai ki ce mata wannan ne. Ni dai na zaɓi wannan, amma ku canza shawara.
A'a, tunda kin ce ita ma ta yi, ita ta yi, kin ga tunda dama ki aka kawo ki cire. Wai ko ni Sumayya, ina son in tambaye ki. Menene tsakaninki da wannan gayan? Domin na yi mamakin jin yadda ya ambaci sunanki.
Wallahi Ummi, daga taimako yake so ya zama min matsala a rayuwata.
Aiko ya kamata ki gaggawar taka masa birki tun kafin Abdul ya san me yake faruwa.
Ni kaina ina tsoron abin da zai je ya dawo, saboda in har Abdul ya sani akwai matsala katuwa kuwa.
Ko ma ba don komai ba, ko don mutuncinki ya kamata ki taka masa birki don ki tsira da mutuncinki.
Gaskiya ne, zan yi ƙoƙari na ga na yi haka, ni dai kawai fata na ki taya ni da addu'a.
To shikenan, Allah ya sa mu dace. Amin. To, ni yanzu bari in tashi in koma.
Haba dai, daga zuwan ki za ki koma? Dama abin da ya kaki kenan.
Eh mana.
Ki kawo anko ki tambaya shi kenan.
Shikenan, ni yanzu bari na wuce. Sai an jima.
Mu je in taka miki?
To shikenan.
Haba Sumayya, mai mutunci mai kyau mai daraja, amma in miki magana kin yi wulaƙanci.
Zuciyata zafi take min, a shirye nake da aikata maka duk wani abu da na niyya.
Ke iya faɗar ta mai kyau ko mara kyau ne. Kuna daidai duk abin da za ku yi, amma menene a ciki? Haba Sumayya.
Ya kamata ka gane cewa kowace ƙwarya da abokin birnin ta take ji. Me yasa kake so ka shiga rayuwata ne?
Haba Sumayya, ki tausaya min, wace irin mace ce ki? Kin san ba na ɗora wa kaina ba, ki haƙuri Sumayya.
Kaga, don Allah, don Allah na roƙe ka malam, ka taimaka ka fita daga rayuwata. Ka yi haƙuri ka rabu da ni.
Sumayya, kada ki manta ni ne gurbin naki ai. Kuka haka bi kyau sabon Sumayya.
Ka bani hanya na wuce.
Ba zan iya baki ba, har sai na kin bi umarnin da nake miki.
Sannan ina yini?
Lafiya lau. Ɗan makaranta an dawo?
Eh, na dawo. Bari je aji da kwana sai na je na wanke wanke.
Haba Sumayya, kuma wanke wanken ne sai ta zama da ke har sai kin dawo? Ai na riga da ma na san halin ki. Jira kike ki dawo, kina dawowa ki zo ki ce ki za ki. To na wanke, yanzu abin da ya kamata ki ki shiga ɗaki ki ajiye jakan nan ki cire hijabin ki zo ki ɗauki abincin ki da sa a cikin Idan kin gama sai ki samu ruwa ki zuba jikin ke ma ki ji sanyi.
Umma, bayan ta so na samu ladan ne ko kina kika yi?
To in banda abinci ke kika ce ba za ki ba, ladan ai yana nan za ki same shi Sumayya. To Allah miki albarka. Allah ya saka miki da alheri. Abin da kike miki na alheri, Ubangiji Allah ba ki ƴaƴan da za su yi shi. Shi kenan? Je ki ajiye ta.
Kar ogan dai madalla. Kai ne ƙaramin su, kai ne shegen. Me yake faruwa ne kwana biyu na ga duk ka ɗau tunani ka tsura a kanka?
Wallahi tun da na kalle ta ne arba da soyayya a zuciyata. Ko ba zan iya ba ta iya fita da raina ba. Amma kai haƙuri, ba na ɗora wa kaina ba.
To jan wuya ina shi ina kula mace. Aba oga, ai yadda na ji wannan tabar na fesar ka cire tunanin yarinyar nan daga ranka, ka tashi kwalarka, mafita kenan.
Ni na ɗora kaina ne kana gaya min wata wannan magana?
Ka ɗora kanka ba da Allah oga. Ba ni ne mana don mata garin nan.
Kake faɗa wannan kalmar? To wallahi ba ta isa ka faɗi wannan maganar ba. Ka ga tashi na ma yanzu tafiya zan neman ta.
Wai me yasa Abdul duk lokacin da kake tare da ni sai ka zuba min ido ka kasa ɗaukewa?
Ƙaunar ce ta sa ta ko da wani lokaci ina ta kallon ki. Kuma yanzu ban da abin ki Sumayya, idan ban kalle ki ba kike son kalla. Kin fa san cewa ba wata mace da nake so a duniyar nan ta ce. Kin fi ganin zan kalle ki ba?
Gaskiya ne, ni ma sai yasa nake ji da kai.
Gaskiya ne. To sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce ki, ya halicce mu, kuma tabbatar da mu a matsayin masoya. Saboda haka ina miki fatan alkhairi.
Matuƙar ina tare da kai Abdul, ba na tunanin akwai wani abu da zai zo ya raba ni da kai. Don Allah, kar ka rabu da ni daga baya.
Ban yarda ba.
Kallabi kuma ki ce in ba ki san wani abu ba sai in tafi da kiyaye yan zuwa kama mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yana sallama da Sumayya.
Sumayya, in zuwa?
Zuwa na wani.
To je ka ce tana zuwa, ka ji? Sumayya! Sumayya! Sallama ake da ke a waje.
Sallama kuma Umma, waye yake sallama da ni?
To Sumayya, in ban da abinci muna da wata Sumayya ne a cikin gidan nan bayan ke? Ai sai ki je ki gani ko?
Shi kenan, bari in sa hijabi.
To je ki ɗauko.
Ina jin ka.
Baki tsammanin gani na ba ko?
Wai baka ji abin da na faɗa maka ba ne?
So ba shi da hankali, makaho ne, kuma kurma ne. Son ki ne don Allah ki haƙuri. Ba laifina ba ne ba. Allah ne ya ɗora mun, don Allah ki haƙuri ki saurare.
Ya kamata ka yi wa kanka adalci, kuma ni ma ka yi min. Kai kanka ka sani samsam ba mu dace wa juna ba, ko kusa ko alama. ‘Yar mutunci sai ɗan mutunci, haka ‘yar kirki sai ɗan kirki. Don Allah bawan Allah na roƙe ka, ka yi haƙuri ka rabu da ni.
Sumayya, kakki min haka. Ban taɓa so irin wannan ba. Kar ki yadda ni. Na san mata suna da tausayi.
Da wannan damar daman kake so ka yi amfani da ita, ka cimma burinka. To ina so ka sani, wallahi ko maza sun ƙare, ka rage kai kaɗai, wallahi ba zan aure ka ba. Kuma ina so na yi maka wani gargaɗi na ƙarshe. Daga yau kar ka sake zuwa gidan nan. In na sake ganin ka wallahi duk abin da na yi maka kai ka siya da kuɗin. Ka ga tafiya.
Ki taimaka.
Ai shi ne na ce Allah ya kai mu lokacin. Ai in ta zo za ka ci girkin ta, za ka ci nawa, za ka gane bambanci.
A'a, hawa ba. Wannan yaran girkin da za su yi a wannan zamanin ai ba za ku iya ba.
Kai.
Hannun ma ba ɗaya ba.
Abdul, ka san kuwa yaran yanzu ba iya girki suka yi ba.
To, haka ne waje. Amma ni na tabbatar miki cewa wannan yaran da zaki ga yanzu sun ɗauki fulawa sun kanannaɗe ta sun zuba ta a cikin wani abu wani dabgen nama. Haba kaka. Kin ga kaka kai kin haɗa dabgen nama kai?
Abdul, shi ne wannan shi ne abinci?
Shi ne abinci.
A wallahi ba abinci ba ne kaga. Abinci, ai maka tuwo, miyar kuka, tuwo a ɗan barbaɗa maka man shanu, a kawo ɗan yaji daddawa a zuba. Shi ne abinci.
Wallahi abincin tsofaffi ne kaka. Wallahi wancan shi ne na matasa. Mu kuma kin ga matasa ne yanzu kin tafi.
Ta, to Allah ya kawo ta.
Wallahi kin tafi. To amin.
Allah ya kawo ta mu goga girkin abincin da ni da ita sai ka ci wanda ka ji wanne ya fi daɗi. Allah ya kawo ta.
Kaka ba ki abincin da wannan yaran za su yi.
To ina nan ina addu'a.
Amin kaka.
Ina nan ina addu'a Allah ya kai mu lokacin.
Shi yasa nake Shi yasa nake ji da ke kaka Allah.
To Allah ya kai ni lokacin auren nan naka.
Amin, amin kaka, amin.
Ka san abin da zan yi?
Gwaggwaro zan sa. Gwaggwaro? Kuma ka ga ba na rawa. To zan cashe rawa ranar auren nan naka. Rawa in Allah
Ni ko zan sa wannan babbar wayar ta ɗauki bidiyo bayan bikin sai nuna miki.
To ni kaga zan je in yi alwala.
Ki jira da su ki da.
Na fahimce ki kwanan nan, Sumayya. Gabaki ɗaya ba kya mai da hankalinki wajen karatu. Kuma na san hakan ba zai wuce tunani ba ne.
Wallahi Ummi, al'amarin mutumin nan ne ya dame ni. Wai shin ni kaɗai ce mace mai kyau a garin nan? Akwai mata da yawa a duniya sun fi dubu. Me yasa ba zai je ya neme su ba?
Kar ki ga laifin shi. Domin shi so makaho ne kuma kurma ne. Kuma kin san ita zuciya ba ta da linzami.
Don zuciyar shi ba ta da linzami, me yasa ya tursasa shi sai na ƙaunace shi? Shi kansa ya sani ba mu dace da juna ba.
Ai shi so, cire shi ba kamar cire takalmi ba ne ba. Maganinsa kawai addu'a ce.
Allah na roƙe ka, Allah ka yaye min damuwar nan da nake ciki, ka magance min matsalata.
Abin da ya kamata dai ki ta yi kenan, ba tunani ba.
Kyautar masoyi mai daɗi.
Ya ba wa masoya mai sanyi.
Wani lokacin nakan tambayi kaina me yasa nake son ka da yawa.
Wato wannan tambayar kike kanki, kin san me yasa kike so na? Saboda son da muke wa junanmu, muna yi wa juna so ne domin girman Allah. Kuma muna son junanmu ne ba haɗin gambiza aka yi mana ba. Kin ga dole ki ji kina sona da yawa.
Gaskiya ne.
Ah, waye nan ne? Eh?
Rabu da shi, ba shi da bambanci da mara hankali.
Wani mara hankali? Kina ganin mutum ya kai kina wani mara hankali. Ban ga laifin ki ba. Son ki ya jawo mun. Da ban nuna ina ƙaunar ki ba, ba za ki yi haka ba. Wannan shi ke cewa ki aura? Ki matuƙar ina da numfashi da rai. Wallahi sai na ga bayansa. Dama saboda wannan ne kike mun wannan abu? Gaskiya ne ban ga laifin ki ba.
Ba haka ba ne Abdul, ka tsaya ka saurare ni.
Kamar yanzu an saurare ki. Ina ganin mutum idan ba ki da wata mu'amala da ke mai ƙarfi ai ba zai zo gurin ki haka. Gaskiya ne, bari in tafi in bar ki da shi. In ya so ki je duk yadda za ki yi, ni na haƙura.
Abdul, Abdul.
Ina ruwan tsarin ke tafi mana.
Abdul. Ka ga irin abin da nake gaya maka ko? Ka ga abin da ka ja min ko? Don girman Allah, na roƙe ka, ka fita daga rayuwata. Wallahi tun da na haɗu da kai, ka rusa min duniyata, ka rusa min farin ciki na, ka rusa min rayuwata, duk wani farin ciki na ya ƙare. Don Allah ka rabu da ni. Wallahi na tsane ka, na tsane ka, kuma ba zan taɓa auren ka ba wallahi.
In dai ina raye, wannan wallahi sai na.
Umma, wannan mutumin ne yake bibiyar rayuwata, ya ƙi ya rabu da ni. A ta sanadiyyar hakan har Abdul ya gan mu tare da shi, kuma ya ƙi fahimta ta.
Sumayya, irin wannan magana ba a ɓoye ta. A matsayina na mahaifiyarki bai kamata ki min zurfin ciki ba.
Umma, ba na ɓoye miki ba ne da wata manufa. Kawai na yi tunanin zan iya warware matsalar da kaina saboda ba na so in faɗa miki abin da ranki zai ɓaci.
To amma ki cire damuwa a zuciyarki. Babu wata halitta da za ta rayu ba tare da ƙaddara ba. Mu dage da addu'a, babu abin da ya fi ƙarfin Allah.
Abdul nake ji. Idan na rabu da Abdul ban san halin da zan shiga ba.
Ba komai.
Idan ya ki ɓata ranki, bai kamata ki haka ba.
Ka ga malam, don Allah taimako ne ka riga ka taimake ni. Don Allah alaƙar nan a tsaya da ita iya haka. Ka yi haƙuri kawai. Kin ga Sumayya, zo mu tafi.
Sumayya, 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 ke. Lafiya, me yake damun ki? Sumayya. Sumayya, wai me yake damun ki ne? Ga abinci can na ce ki je ki ɗauka ki ci, har yanzu ba ki ɗauka kin ci ba. Kuma kwanan nan ni na lura dama akwai abin da yake damun ki, menene? Sumayya, ni mahaifiyarki ce. Ba ki da kowa sama da ni a duniyar nan. Me yasa ba za ki koya wa zuciyarki ta ringa gaya min abin da yake damun ki ba? Ni na san akwai matsala mai girma kuwa.
Na shiga uku Umma. Ki taimake ni da Allah, wallahi ina cikin wani hali.
Kai, babu wata ‘ya da ta taɓa wulaƙanta ni irin Sumayya. Sumayya so gaman jini, so haɗin Allah ne. Amma dai ina ganin ba ita kaɗai ba ce ‘ya, in ban da haka da akwai mata da yawa da suka fi ki. Da na ƙyale ki a rayuwa. Ni za ki kalli ƙwayar ido na ki ce da akwai wanda yake so. Wane ne shi? Meye matsayinsa? Waye shi a duniya kuma da waye ke taƙama? Wallahi ba zan iya wulaƙanta akan soyayyar ki Sumayya ba. Ba zai yi ba. Sumayya, ko a halin ƙaƙa sai kin so ni. Sumayya, kin ɗauko ruwan dafa kanki. Ba dai ke ce ba, to mu zuba mu gani. Amma na sa ta a zuciyata, amma duk yadda zan yi zan iya fitar da ita saboda ba ita bace mace.
Ana jira ciwon gida, wallahi wallahi ku dutse. Allah na ce wallahi ba ta ci birin ba ora. Alhamdulillah, wanda da Allah ya sa ora rara. Ora, ita ɗin banza. Wallahi wallahi ba ta isa da shi ba yanzu ba. Domin ko sai mun ɗau mataki a kai ta 100% ko ba haka wani ba.
Yar.
100% za mu ɗau wannan hukunci a kan ta ba za ta tafi haka ba wallahi in dai ta wulaƙanta mana ɗan uwanmu. I swear to Allah, no worry ba. Allah no worry. Kuma wallahi a kan ƙarshe da ƙarfin mai ƙare. Allah ba zai zo da faɗi magana a kan ɗan uwanmu wanda da kuma Allah ya yi Allah. Gida ɗaya.
Ya wuya.
Allah ba.
Ki riƙe amana.
A'a wallahi oga ya shige da wallahi.
Na'am kaka.
Yau tunawa kika da ni kika zo gidan nan?
A'a wallahi kaka, makaranta ce take hana mu ziyara.
Makaranta. Ya na ga zuciyarki kaman a ɓace. Me yake damunki? Akwai damuwa a zuciyar nan taki.
Kaka, Abdul yana nan?
Abdul ɗin ne ya ɓata miki ko?
Salamu alaikum.
Abdul!
Abdul. Haba Abdul. Binka nake yi ina maka magana kana gudu, kawai ka shiga ciki kana gani na sai ka fito.
Lafiya Sumayya, me yake faruwa?
Na shiga uku, Umma.
Rasuwa aka yi?
Wannan mutumin ne ya raba ni da Abdul. Ya yi fushi ya tafi ya bar ni yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haƙuri Sumayya. Ba na son nake ganin ki a cikin wannan halin, rai na ɓaci yake. In dai soyayya da take tsakaninku da Abdul gaskiya ce, insha Allah zai dawo gare ki da kanki. Kin ji ko? Kin san an ce soyayya gaman jini.
Na zan sa kaina, Umma.
Ya haƙuri, ya haƙuri, kin ji? To amma ki ya haƙuri ba, ki haƙuri ki bar wa Allah komai, kin ji ko? Ba matsala insha Allah.
Abdul.
Wato Sumayya, ban taɓa jin rashin ki ya taɓa min zuciya ba kamar jiya da na zo gidanku ban same ki ba. Sai na ji na zama tamkar maraya. Wato a jiya na tabbatar da cewa ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba.
Abdul, banda dai zolaya.
Zolaya kuma? Wato Sumayya, da a ce ba a kusa da ni kika faɗi wannan maganar ba, da ba zan yarda bakin ki ne yake furta wannan kalamin ba.
To, Allah ya baka haƙuri, ni ma zolayar ka nake yi ba da gaske ba ne.
Dama zolaya ta kike? Kin yarda da maganar da na faɗa miki? Lallai kin sammace ni, amma ba komai. Zan rama. 1-0.
Yanzu ki koma gida, ni kaina ina so in je can, in ya so in na dawo sai in ƙara zuwa. Ki haɗu. Gashi kuma yana ta kiran wayar taki baki ɗauka ba. Ko ba kya kusa da wayan ne? Sarki ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya tsara wannan kyakkyawar sura da za ta zama mamallaki na ni kaɗai.
Abdul, kwana biyu nan da ban ganka ba na gane cewa rashinka a kusa da ni.
Kar ki ce komai, wannan maganar ni shaida ne na gani a fuskar ki. Saboda idan kika sake kika faɗi wannan magana da ta wuce za ki fama min ciwon da yake cikin zuciyata.
Na gode mai Abdul. Kai jini na ne wanda ke gudana a cikin zuciyata.
Allah sarki Sumayya, ke kuma gangar jikina ce wacce take tafiya da ruhin jikina. Na baki dariya ko? Ya na ga kin yi kyau ne haka, biki ake a gidan ne?
Me ka gani kai min wannan tambayar?
Wannan uban kwalliya haka sai ka ce wacce za ta tafi gasar sarauniyar kyau?
Wallahi zan rama, hada zolaya abin ku.
Kuɗin mana. Ɗan ji kwan biskit ɗin nan mai ɗan wallahi ji mana. Wallahi ko karɓan. Ka zuba biskit ɗin mana da biskit za a baka na kuɗin da kuɗin
Da Allah ji mana, abin nawa ya karɓa ne kake riƙe shi haka dan mun aboki.
Ka ci mana.
Nawa ne ka sake shi nake.
Wallahi ba zan Wallahi ko
Ka sake shi. Nawa ne abu? Na rantse da Allah zan ma aiki. Wallahi zan ma aiki.
Wallahi sai dai ka haɗe.
Ka sake shi nake. To nawa ne abu ga mu?
500 ne haka ne.
Nawa ne?
Ka biskit ɗin mana na ga ma.
Ba za su gan mu ba, ai sani ba sun gan mu. Allah ba gidan Allah.
Ga kuɗin fa. Ina wuni? Ina wuni yaya?
Kai ne shago ya Me kuɗin ka tara ya aka yi?
Kuɗin za ka haɗa mu. In ga masu wannan wayannan. A wai kawai kuɗin za ka. Wannan mana muka zo yi wannan abokin mu.
Dan uwarka nawa ne yaƙin ka?
500 ne haka.
Dan uwarka ka tara za a bayar. To ka tara. Ka tara.
Ka tara ka haɗa aka ce. Shi ne ko ka biyo. Ku zo mu tafi. Ina wuni? Ina wuni?
Wannan yaran fa da su za mu tafi oga.
Da su za a kwace. Sai oga. Sai oga. Sa'i ma goga. Sai oga.
Wallahi tallahi sai oga muna tare da kai. Wallahi sai oga.
Ku zo mu tafi.
Wallahi sai oga. Mu je duk inda za mu je wallahi sai oga. Wallahi sai oga wallahi.
Ba ni 1 minute.
Dan Allah ka tambaye ta mana. Dan Allah, dan Allah.
Tara mata.
Ƙara mata mana, ƙara mata, ƙara mata.
Na riga na gama fafasa mata.
Wannan darasin ya zo zai neme mu ai.
Allah wallahi.
Mangare ta da ƙafa.
In ba za ta iya ba, ni zan zo na yi mata.
Na farko zai za ka
Na gode oga, haka nake so. Ai oga. Haka muke so, kwaɓe kawai oga, Allah ya taimaki oga.
Za ka mai bayani.
Ka mai bayani.
Sauran.
Umma, ina ta sallama tun daga waje.
To kina ta sallama, ni biki ga a yanayin da kika zo kika same ni ba? Haba Sumayya. Ba kya tunanin ke irin yanayin da zan shiga sai ki ce min wai kina ta sallama? Yaushe zan ji sallama ki ina tunanin ki kuma?
Umma.
Na'am.
Akwai matsala.
Kai Sumayya, matsala ki ba ta ƙarewa, wace irin matsala ce kuma?
Abdul yana asibiti. Wannan mutumin ne ya je ya sare shi.
Yanzu da shi da waye a asibiti?
Babu kowa Umma, daga shi sai Allah.
Ke kuma Sumayya kya taho da ba sai ki aiko a gaya min ba?
Umma, na san na bar ki a cikin halin tunani, sai yasa na ce bari na dawo saboda na san yanzu kina nan kina tunani na.
Tunani Sumayya ai dole ne. Wanda aka ce ɗan shi ya fita, musamman ma mace, shiru bai dawo ba, ai dole hankalin shi ya tashi ko? To amma yanzu bari in shirya ni ma sai mu je ki raka ni asibitin in duba shi ko? Ai bai kamata a ƙi zuwa a duba shi ba. Kai, Allah ya kiyaye wannan mutum, wannan mutum Allah ka shiga tsakaninmu da shi. Wannan wani irin rashin imani ne?
Ha? Wai ina yaron da na aika?
Ya je ya dawo yanzu.
To sai na nuna mai rashin imani shi ma.
Ya haƙuri oga. Ya haƙuri oga.
Kamar ya haƙura.
Ya haƙuri.
Kai ina ka ji har na aike shi? Eh?
Ya haƙuri oga.
Ba na so ka ƙara bani haƙuri. Kana ji na? Ina gaya maka kana jin mutane.
To, ya haƙuri oga.
Ƙara magana ka ji. Sai na ja mai kunne ko ɗan gidan uban waye. Ina ka je? Tun ɗazu aka aike ka, eh?
In ka fi ƙarfi na ai baka fi ƙarfin Allah ba, kuma wallahi sai na gaya wa.
Ina magana kai ba kai ka janyo masa ba, kai ma na ku. Me ka zo yi nan?
Baka san ma abin da ya kawo ni ba?
Wai wa ya shigo da kai nan wajen? Ina magana kana magana.
Ƙwarar kana ce ta kawo ni nan.
A to yanzu su ce ma
Kai zaka kai kama kanka. Kai gidan ɗan ladi. Ɗan masu yanzu ka zo ka ɗauki ƙanina, wallahi yau ƙaryarka ta ƙare.
Ni kake nuna da hannu?
Kai huwa yi waye kai?
Ni kake nuna da hannu?
To jarraba mana.
Fan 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 ba ta kilishi.
Wallahi wannan tana kilishi.
Come on now. Come on, kai zarafin kwaranka.
Sumayya, me yake faruwa?
Na shiga uku, Umma.
Rasuwa aka yi?
Wannan mutumin ne ya raba ni da Abdul. Ya fushi ya tafi ya bar ni yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haƙuri Sumayya. Ba na son nake ganin ki a cikin wannan hali, rai na ɓaci yake. In dai soyayyar da take tsakaninku da Abdul gaskiya ce, insha Allah zai dawo gare ki da kanki. Kin ji ko? Kin san an ce soyayya gaman jini.
Ina zan sa kaina, Umma?
Ya haƙuri, ya haƙuri, kin ji? Ki amma ki haƙuri ba, ki haƙuri, ki bar wa Allah komai, kin ji ko?
Wato Sumayya, ban taɓa jin rashin ki ya taɓa min zuciya ba kamar jiya da na zo gidanku ban same ki ba. Sai na ji na zama tamkar maraya. Wato a jiya na tabbatar da cewa ba zan iya rayuwa ba tare da ke.
Abdul, banda zai zolaya.
Zolaya kuma? Wato Sumayya, da a ce ba a kusa da ni kika faɗi wannan maganar ba, da ba zan yarda bakin ki ne yake furta wannan kalamin ba.
To, Allah ya baka haƙuri, ni ma zolaya ta nake yi, ba da gaske ba ne.
Dama zolaya ta kike? Kin yarda da maganar da na faɗa miki? Lallai kin sammace ni, amma ba komai, zan rama. 1-0. Sai miki koma gida, ni kaina ina so in je can, in ya so in na dawo sai mu ƙara zuwa. Ki haƙuri.
Kwantena ɗaya aka kawo kwantena ɗaya ko? To za a ɗebi guda 10.
Gashi kuma yana ta kiran wayar taki baki ɗauka ba. Ko ba kya kusa da wayan ne? Sarki ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya tsara wannan kyakkyawar sura da za ta zama mamallaki na ni kaɗai.
Abdul, kwana biyu nan da ban ganka ba na gane cewa rashinka a kusa da ni.
Kar ki ce komai, wannan maganar ni shaida ne na gani a fuskar ki. Saboda idan kika sake kika faɗi wannan maganar da ta wuce, za ki fama min ciwon da yake cikin zuciyata.
Na gode mai Abdul. Kai jini na ne wanda ke gudana a cikin zuciyata.
Allah sarki Sumayya, ke kuma gangar jikina ce wacce take tafiya da ruhin jikina. Na baki dariya ko? Ya na ga kin yi kyau ne haka, biki ake a gidan ne?
Me ka gani kai min wannan tambayar?
Wannan uban kwalliya haka sai ka ce wacce za ta tafi gasar sarauniyar kyau?
Wallahi zan rama, har da zolaya abin ku.
Ai ban ma tambayi sunan shi. Sunan shi ne? Ka san mu da ke.
Ina masu sayan alkyabba, ina sarakuna, ina mai muku albishir, ina masu sayan kayan dokuna, masu ƙyalƙyalin dokuna, masu sayan rigunan dokuna, masu sayan.